Ya mace ya wuce yanzu a ce wai ba ta da ilimi. Gaskiya ko bata sami ilimin boko ta zurfi ba, akwai ilimi na sana'o'i. A ƙoƙarin a sata a wa'annan ilimi na sana'o'in don ta samu abin da ta dogara da kanta. Barkanmu da warhaka, sunana Sahura Jibrin Maidoki, ma'aikaciya a kafar watsa labarai ta jihar Kaduna. Sannan ni ce shugaban ƙungiyar mata 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kaduna.
Kawo yanzu me za a iya cewa ne da ke rataya a wuyanki?
Eh to, gaskiya ina nan ina bibiyan al'amura na ƙungiya da ke tafiya kusa da shekara 20. Duk shugabannin da suka zo a lokacin da nake, nakan bi su, nakan ga yadda ake gudanarwa. To har wa yau da har yau da Allah ya sa ni ce nake jan ragaman wannan ƙungiya a nan jihar Kaduna. Akwai alhaki da ya rataye sosai a kaina. Duk wanda aka ce maka shine shugaba, to ya kwana da shin cewan yana da wasu alhaki ko kuma wasu nauyi da suka rataya a kan shi da zai ƙoƙarin ya ga cewan ya sauke. To ita da ƙungiyar mata 'yan jaridu ba wata ƙungiya ba ce na daban, ƙungiya ce da aka ƙirƙire ta daga cikin ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, wato NUJ. Hakan ko baya rasa nasaba ne da ganin cewa da akan faɗa kar magana a ce ciwon ya mace sai ya mace. Akwai matsaloli na mata da namiji ba zai iya shiga ya kane kane a ciki ba sai ya mace. To ina ganin makasudin da ya sa kenan aka ƙirƙiri ƙungiyar mata 'yan jaridu a cikin ƙarƙashin ƙungiyar ta NUJ ta ƙasa.
Yanzu kawo yanzu wani irin ci gaba za a iya cewa tun bayan samun shugabancin ki kika kawo?
Na fara da riƙon ƙwarya, kama yanzu da na zama shugaban ƙungiya na dindindin mai cin gashin kai sosai. A cikin lokacin da nake riƙon ƙwarya na wajen tsawon watanni 5 ina riƙon ƙwaryan wannan ƙungiya. Kuma an ce akan ce kar ka zama magori, wasa kanka da kanka. To ni a nan gaskiya akwai karin magana da akan ce in ba a yaba maka ba, kai ka yaba wa kanka, baka iyawa, baka gamawa, baka duk dai gashi nan karin magana. To a gaskiya tun daga lokacin da na fara riƙon ƙwarya, gaskiya na cimma nasarori da dama. Kaga na yi ƙoƙarin inda na baiwa mambobin ƙungiya tallafin na samu abinci da akan bayar lokacin ko sallah ko Kirsimeti, ko da ba yawa dai, at least na ga dai na yi wani namijin ƙoƙari a wannan fanni. Sannan na yi haɗaka da wasu ƙungiyoyi daban-daban da muka je gurare muka samar da ababai na kyautata rayuwar al'umma, kamar zuwa makarantu, kai ma yara ɗalibai ƙunzugu na mata da dai sauran abubuwa haka. A lokacin na cimma. Yanzu da nake matsayin shugaban ƙungiya mai cin gashin kanta, na samu damar yin haɗaka da ƙungiyar Rotary inda muka kai kayayyakin tallafi na birth kit, wato mata masu juna biyu, irin kayayyakin da akan buƙata lokacin haihuwa. Mun ba da wannan kayayyaki. Sannan akwai wata ƙungiya da take rajin koyar da mata sanin wani sabon manhaja na Wikimedia. So mun yi haɗaka inda ta horar min da mata kusan 20. To kaga wannan ba ƙaramin shi ma nasara ba ne, don an koya matan yadda za su riƙa rubuta articles ne a wannan kafa ta manhajan Wikipedia, da kuma yadda za su riƙa kirkiran account na kansu, da za su riƙa samar da content da ake content creator. Duk dai duk an koya musu irin wa'annan abubuwa. To kaga zan iya ce maka abu ne da zan ce na ji daɗin shi sosai, saboda mata ne 'yan jarida aka koya musu. Sannan a cikin makon da ya gabata har zuwa makonni kusan 2 muka kwashe muna ayyuka na jin kai, inda muka tafi a prison domin ganawa da mata da suke wannan guri. Muka kai musu kayayyakin tallafi da ya ƙunshi abubuwa da dama na masarufi. Mun kai musu, sannan mun samu zantawa da su, muka sakulo mata guda biyu a ciki ta yadda za mu ga yadda za mu taimaka musu. Taimako kuwa shine mu ga an fitar da su a wannan guri. Mun ji labarurruka nasu daban-daban. Mukan ɗauki labari ne na waɗanda muke sa ran za su iya fita a wannan guri, wato waɗanda laifukan su bai taka kara ya karya ba. To mun samu mata biyu a cikinsu, kuma muna ganin insha Allah ƙungiyar mata 'yan jaridu na jihar Kaduna Za mu yi dukkanin abu mai yiwuwa na ganin cewa waɗannan mata mun kai kokensu gaba har a samu a kwatan musu, a biya musu abin da aka ginda musu za su biya don a fitar da su a wannan guri. Sannan mun sake zaɓen wata community, wata al'umma, mun kai musu tallafi na gwaje-gwajen cututtuka daban-daban, magunguna, inda muka tafi da ƙwararrun likitoci da ƙwararrun jami'an jinya. Muka samu inda muka kai magunguna da na ciwon typhoid da malaria, da kuma mata masu juna biyu su ma akwai magunguna da muka ba su. Sannan mun yi gwaje-gwajen hawan jini, mun ba da maganin hawan jini. Sannan mun yi gwaje-gwaje na ido, inda muka raba gilashin ido wajen 50, guda 50 a wannan guri. Sannan likitoci daga asibitin kunne sun yi gwaje-gwaje a wannan guri, sun duba lafiyar kunnen mutane, sun kuma duba lafiya na duk dai wani abu da ya jibanci dai kunne, baki, hanci haka, sun yi gwaje-gwaje. Wanda suka iya ba da magani a gurin sun ba da magani, wanda ba su iya ba da magani a gurin ba kuma an rubuta musu za su je su siya. Wanda muke ganin za mu iya mu mu saya, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun iya mun siya, inda ka san magunguna irin wannan suna da tsada sosai. To alhamdulillah, abin da ya ban mu ji daɗi shine zuwan wa'annan likitocin, ai sun gwada mutane, ke ka san me ke damun ka, an kuma rubuta maka maganin da zai maka maganin wannan. To alhamdulillah, wannan ma mataki ne sosai. Sannan a ƙarshen makon da muka ta gudanar da shirye, mun gabatar da lecture da muka zaɓi maudu'i da muka yi magana a kai kan kawo ƙarshen koma baya da mata suke da shi a fannoni daban-daban. Ba mun yi haka ba ne don mu ce wai muna gogayya da maza, a'a. Addini ma maza su ne ke gaba, amma akwai wasu abubuwa da muke ganin ya kamata a ce mata sun samu daman nan. In sun samu wannan dama, sun ta su taimaka ma ta taimaka wa kanta, iyayenta, al'umma da kuma shi mijin shi kankin kanshi. Kamar a gurin aiki zaka ga sai a ƙi ba mace wani aiki, sai a ce ai mace ce, ba za ta iya irin abin da namiji zai ba. A'a, a bata. Wata macen za ta iya yin abin da namijin ma wani ba zai yi ba, za ta iya yi. Ko kuma ka ga kamar a siyasa haka, sai a ce ai mace ba za ta iya yin kaza ba sai namiji. A'a, a gwada ta, za ta iya. Mun lura cewa mata suna da tsantsani, suna da tausayi da sai sauransu. Duk inda ta sa kanta takan sanya wannan tausayin a ciki. Za ta yi abu, za ta yi shi ne na tausayawa. Kaga za a samu nasara sosai. Kuma sannan batun makaranta, ya mace ya wuce yanzu a ce wai ba ta da ilimi. Gaskiya ko bata sami ilimin boko ta zurfi ba, akwai ilimi na sana'o'i. A ƙoƙarin a sata a wa'annan ilimi na sana'o'in don ta samu abin da ta dogara da kanta. Akwai mutuwa, akwai dai rashi da in tana da sana'o'in nan za ta iya riƙe kanta, ta riƙe 'ya'yanta, har ma ta riƙe wani a cikin al'umma. Ga nan da yawa muna gani mata da suka shahara a fannin sana'o'i. To gaskiya duk wannan ƙungiya, wannan taron lecture da muka yi, duk abubuwan da aka faɗa kenan a wannan guri. A baiwa mata dama, kar kullum ana ganin su cewa a'a, ai an mata abu ne saboda ita ya mace ne, so bari a mu bata wataƙila ko kiwon lafiya ko program ko wani shiri akan mace, a ce dan ita mace ce. A'a, abin ya wuce haka. A bata dan ita mace ce da za ta iya yi.
To a ƙarshe, wani shawara kike da shi ga mambobin ƙungiyar ku, musamman mata 'yan jarida?
Eh, to shawarar da nake da shi gaskiya, mata 'yan jarida a jihar Kaduna, muna neman goyon bayan ku sosai, saboda ba tare in ba da goyon bayan ku ba za mu ji daɗin gudanar da aiki ba. Amma kun ba mu goyon baya, aikin mu zai tafi sumul luƙui, za mu ji daɗin gudanar da aikin nan sosai sosai, a mu kai ga inda muke so mu kai. Saboda shugabanci ya kamar yadda na alƙarwanta lokacin da aka rantsa da ni, zan nemo hanyoyi da za a riƙa koyar, za a horar da mata 'yan jaridu a jihar Kaduna a fannoni daban-daban, su san makamai da za su gudanar da duk wani abu da suka sanya a gaba. To in an ba mu goyon baya, gaskiya za mu ji daɗin samo irin waɗannan waɗanda za mu yi haɗin gwiwa da su, su zo su ba su horo na musamman. Sannan kuma muna kira wa gwamnati ta shigo da Allah ya tallafa wa ƙungiyar mata 'yan jaridu. Tallafawa kuwa shine ta hanyar sa mu a cikin dukkanin wasu abubuwa da gwamnati take yi. In aka yi hakan, kamar kuma ana kan naɗa kwamitoci, a ce an naɗa kwamitoci, an ɗauko stakeholders masu ruwa da tsaki a ɓangarori daban-daban. To mu ma mata 'yan jaridu muna da daga cikin irin waɗannan stakeholders ɗin. A saka mun an kafa kwamiti, a ɗauki 'yan jarida a saka ta a ciki mace. A nan ne ma za mu ƙara baje kolin mu sosai, saboda dama mu ido ne na gwamnati. In mun mu muke kawo rahotanni, kuma muke sawa al'umman gari su yarda da gwamnati. Yadda shine mu kawo labarai akan abin da gwamnati ta yi.
Kuma mu gaya ma al'umma cewa abin da gwamnati ɗin nan abu ne mai amfani a gare su. To kaga mun cusa mutanen gari yarda. To ina fatan gaskiya gwamnati ita ma ta waiwaye mu, ta ga yiwuwan sa mu a cikin duk wani harkoki da take yi. Ko da yake dai gwamnatin jihar Kaduna tana ƙoƙari gaskiya wajen tafiya da mata, to muna ƙara kira da babban murya a sa mata a ciki, a ƙara sa mata 'yan jaridu a cikin dukkan harkokin.